Allah Ubangiji, ina roƙonka, Allah ka tsine ma Rarara, Allah ka sa yi accident, Allah ya sa mota ta yi kwatsan kwatsan da shi, ya rabbul alamin. Allah ka watsa shi, Allah Ubangiji ka dora mai ya nemi kuɗin, kuma Allah ka dora mai cutar da ba zai iya cin kuɗin ba, ya Ubangiji.
A ba da wai ba.
Nan ne kun ga a wannan hall din muka zo, dan shegiya kafan shi sai da ya tako cikin hall ɗin nan, matsiyaci, dan shegiya, tsinanne, la'ananne. A nan hall din dan kutumar uban shi ya zo, dan durin uwarka ka ce baka zo nan ba, Alhikiman fa, dan mai cin uwarka, tsinanne, mutsiyaci. Ka zo muka yi aka yi magana da kai rimi rimi, tsinanne, dan shegiya, shege, tsinanne. Ai sai na ma bidiyo 1000, shege, wulakantacce, tsinanne, jefaffe, dan shegiya kawai, tsinanne. Ai wallahi kiban nan ma da kai haramun ka ci, shege, sanyi ne, dan shegiya ya ciyo sanyi, tsinanne, matsiyaci, shege, dan shegiya, jikan karuwa, dangin yan iska, wulakantacce. Ai wallahi na kuma ka sako min karnukanka. In ka fasa sako min karnukan 'ya'yan da kake biyan su, in ka fasa sako min karnukan ka, shege, ka fasa dan halak sai yanka da yake ma a gaban karnukan naka aka yi. Tsinanne, matsiyaci, shege. Wallahi ka fita harkar Dauda Kahutu Rarara, shege. Kai kake ja mishi zagi, tsinanne, matsiyaci, la'ananne. To zar Allah ya tona ma asiri tun a duniya, shege.
Yau na zo da zafi.
Sai kai mutuwan
ba a mugun sarki sai dai a yi mugun bafade ko?
To haka wallahi majority masu zagin Dauda Kahutu Rarara ko, na rantse da Allah, annoban da ke jikin Alhikima ko, na rantse da girman Allah shine shi. Kin san ba mugun sarki sai dai mugun bafade ko? Na rantse da girman Allah, wallahi ai ko jaba bai kai Alhikima bakin jini ba. Jaba ba, wallahi ko jaba bai kai Alhikima bakin jini ba. Na rantse da girman Allah, kuma mugun halin shi ne. Ubangiji Allah ya tona mu Alhikima asiri. Ubangiji Allah ya tsine mai albarka. Allah ya dora mai masifa. Allah ya dora mai cutan gudu. In ya fara gudu tun daga Kano, Ubangiji Allah ya sa sai ya je Lagos ya dakata. Ai wallahi wallahi raban Dauda Kahutu Rarara da kai shi yasa kake jama Dauda Kahutu Rarara zagi. Dan Dauda, dan Rara mutumin kirki ne, amma kaga kai tsinanne jaba, wanda ko jaba bai kai ka bakin jini ba, shege, tsinanne, la'anannan Allah. Ai wallahi sai na ma bidiyo 1000 na ɗiban albarka, shege, dan shegiya, jikan karuwa, dangin yan iska. Kuɗi na da ka ci, wallahi in har baka bani ba, sai na ma bidiyo 1000 gabanin wannan, shege, tsinanne, haramtacce. Akai gurɓatacce ne cikin al'umma, shege, matsiyaci. Maganin da yake saidawa ma fa wallahi wallahi ba mai kyau bane. Wallahi gurɓataccen magani ne. Abinda da ruwan kududdufi yake hada maganin, inda ake fitsari ake kashi, da ruwan kududdufi yake hada maganin. Tsinanne, la'ananne, wulaƙantacce. Wannan barawo ne, madamfari ne, tsinanne ne, matsiyaci, Alhikima macuci, madamfari, tsinanne. Insha Allahu ba za ka gama da duniya lafiya ba, bi izinin lahi. Shege, wulakantacce, kaskantacce, tsinanne, wulakantacce. Insha Allahu a haka za ka kare, shege, dan shegiya, jikan karuwa, dangin dan iska, shege, tsinanne, mai mataccen zuciya, shege, macuci, maci amana, madamfari. Insha Allahu sai ka yi mutuwan titi, mutuwan wulakanci. Allah ya tona ma asiri duniya da lahira, shege. Insha Allahu sai ka yi mutuwan
Babu mutumin da inda yana da imani zai zauna ya ga ɗan uwansa ana kashe shi, ko kuma ana ɗaukan mutum a ƙuntata a ce sai an biya kaza.
wulakanci.
‘Yan uwan da iyalan ba su da wannan abin, haka za su tagayyara. Irin wasu videos ɗin da ake gani, wallahi wannan ka gani, in kana da imani sai ka yi kuka.
Sarki Ali Nuhu, ina maka ban girma. You are educated a lot. Inda ka je, wani bai isa ya je ba wallahi. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Kuma duk lalacewar masa ya fi ƙarfin kashin shanu wallahi. Kyale su, ba su san me yake musu ciwo ba. Kansu kawai suke dubawa, fitarsu kawai suke dubawa. Inda suna duba a yanayin da Tinubu ya sa al'ummarsa a yau, wallahi ba za su yi maganan nan ba. Kullum abubuwa yana ƙaruwa, ga rashin tsaro. Wallahi kullum abubuwa tsada yake, ga rashin tsaro.
Ya za mu yi da rayuwarmu? Amma son zuciyan 'yan Arewa ya ƙi bari su tsaya a kan gaskiya. Idan su rufewa yake yi in za a ba su wani chicken change. Don chicken change ne. Ya rantse ya ce duk kuɗin da ake bashi baya karewa, sai ya tafi wallahi. Sai ya tafi, saboda kuɗin haƙƙin mutane ake ɗauka a basu. Shi yasa suke fitowa su gaya abin da ransu ya so. Wallahi summa tallahi, ba ma jin daɗin abubuwan da kuke yi, ba kwa nuna kishin 'yan Arewa. Me yasa haka ne? Allah ya ce ka so wa kanka abin da ka so wa ɗan uwanka.
Wannan gidan jaridar da kuke wallafa cewa an ba wa Sarki Ali Nuhu wa'adin kwanaki nawa ne akan ya fito ya tallata Bola Ahmed Tinubu a idon duniya. Lalle ba ku da hankali. Kun ɗauka cewa shi ma ɗan ƙauye ne ba gidaje irin wancan baƙin mummunan aladen karan? Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan da a ce abin alkhairi yake, ba sai kun ce masa ya fito ya tallata wannan gwamnatin a idon duniya ba. Mun sani cewa akwai mutanen da suna cikin APC a cikin Kannywood da yawa, irin su Baba Ado da su Sarki Ali Nuhu, amma suna tallatar abunsu cikin ilimi da wayewa na rayuwa. Ba su yadda cewa akan siyasa su watsar da al'ummar da ke goya bayan su ba, ba su yadda cewa akan siyasa su manta da 'yan uwansu ba. Siyasa ta ilimi, idan ka kyautata mun a bayan idon mutane, ni ma in kyautata maka a bayan idon mutane. Idan kai abin a zo a faɗa, mu da kanmu za mu fito mu tallata ka. Mu baƙin Tinubu muke ba, baƙin Tinubu muke ba, mulkin muke ƙi. Mulkin da ake shine muke ƙi, ba wai mulkin wai ba shi ɗin ba, shi mulki. Wallahi mu talakawa ne masu rarraunar zuciya. Ko yau aka fito aka yi mana abin da ya dace, mantawa muke da komai. A ba mu tsaro, a ba mu wuta, abinci, duk abin da muka gani ana yi a ragowar ƙasashe a yi mana. Mu fa ikirarin cewa fa muna da tattalin arziki ne. Ku zo ku ga rayuwar da ake. Wuta, wuta, wuta idan ta yi minti 15 ba a kawo ba, wallahi hankalinsu tashi yake. Za su iya tada zanga-zanga idan aka kwana ɗaya babu wuta, saboda kyakkyawan tsari da magabatansu suka yi musu. Kuna zaune a gida, ba ku san me duniya take ciki ba. Duka wa'annan wanda suka je wa'annan taron, ba lalle kowa a cikin su ya taɓa fita daga Najeriya ba. Bai san ya ake rayuwa a wajen ƙasa ba. Gani yake shi yanzu a haka ma rayuwa ta yi mai daidai in dai zai samu 100,000. Haka yake gani, rayuwa ta yi mai daidai in dai zai samu 100,000 ya ci abinci. Majorityn su in ka duba matsalar su akan abinci take karewa. Su kawai in dai sun ci abinci hankalin su ya kwanta, an yi aure, a je a yi jima'i, shikenan, wannan su buƙatar su ta biya. To ba ku san me kuke tunani ba. Ku gwada fita wajen ƙasa ku ga yanda ake rayuwa. A nan za ku gane cewa ana zaluntar ku, ana cin amanar ku, ana wulaƙanta tunanin ku. A nan ne za ku fahimci yanda rayuwa take.
Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyo, dan Allah ya mun sharing. Wato duk wanda zai kafa kyamara ya yabi Bola Ahmed Tinubu a kasan nan, wallahi kamar faɗan yarinyar nan, Allah ya dugu-dugu da shi, Allah ya daga-daga da shi, Allah ya kulikulin kubura da shi. Rara, kamar kai musamman, wallahi tallahi ba za mu yafe ma ba duniya wa lahira. Tun da ka san wannan fatin ga abin da take mana, ka zo kana ta tallata sa, kana a zaɓe sa, wallahi wallahi sai Allah ya nuna ma ƙarshen ka. Wallahi sai Allah ya nuna ma a ƙarshen ka, sai ka gani. Ko kuma wallahi tallahi kana cikin tafiya sai Allah ya kulikulin kubura da kai, ko gobara tashi a motar da kake, insha Allahu rabbi.
Jama'a, ga dukkan alamu Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango ba sa jin daɗin yacce Rarara ke amfani da wasu daga cikin 'yan Kannywood yana zubdawa masana'antar tasu mutunci. Duk da cewar da Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango duka za mu iya cewa 'yan jam'iyyar APC ne. Tunda Sarki Ali Nuhu yana da appointment a wannan gwamnatin ta Bola Asiwaju. Shi kuma Prince Adam A. Zango kowa ya san irin kyakkyawar alakar da ke tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Sai dai hanyoyin da Rarara yake bi domin tallata Bola Asiwaju, ina ganin hanyoyi ne da yake bi kawai domin ƙuntata wa al'ummar ƙasa. Ba wai yana bin hanyoyin da zai jawo gwamnatin farin jini ba ne ko ya sa al'umma su zaɓe ta, a'a. Sai dai yana jawo gwamnatin baƙin jini da zagi. Ban sani ba ko wanda suke ɗaukar nauyin Rarara wajen tallata Bola Ahmed Tinubu sun fahimci wannan. Rarara fa yana ƙara wa Bola Ahmed Tinubu baƙin jini ne, ba wai farin jini ba. Kar ku ɗauka wannan abubuwan da yake yi a kafafen sada zumunta, ku ɗauka wai Wannan abubuwan da yake yi zai sa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Irin su Ali Nuhu, irin su Prince Adam A. Zango, sai su fi shi bin hanyoyin da za su sa a zaɓi Bola Asiwaju, tunda ba za ka taɓa haɗa irin iliminsu da iliminsa ba. Domin na faɗa muku fa, koya ilimi yake yana da bambanci da wanda bai yi shi ba. Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango, na san cewar duka 'yan APC ne kuma za su iya tallata Bola Asiwaju. Sannan hanyoyin da za su bi, za su bi hanya na ilimi, ba hanya irin yacce Rarara yake bi ba. Za su bi hanya ne na ilimi da fito da ayyuka ta hanyar ilimi domin gamsar da al'umma akan irin kyawawan ayyukan da Bola Ahmed Tinubu yake yi, musamman ga arewacin Najeriya. Saboda ni dai da in je in zaɓi Peter Obi, gwara a ce na ƙara zaɓar Bola Asiwaju. Domin Bola Asiwaju ya fi Peter Obi ma dama-dama. Na haka Peter Obi na san mutanen arewa ba za su zaɓe shi ba. Amma in aka fito aka nuna wa al'ummar arewa kyawawan ayyukan Bola Asiwaju ta hanyoyin da ya kamata, ta hanyoyin da al'umma za su gamsu, na san za su yi ruruwa wajen zaɓar Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu. Don haka masu ba wa Rarara tallan wannan gwamnatin ta Bola Asiwaju, ko dai ku zaunar da shi ku nuna mai hanyoyin da zai bi wajen tallata wannan gwamnati, ko kuma ku ɗebo wasu ku nuna musu irin hanyoyin da kuke bi domin gamsar da al'umma, al'umma su ji cewar abin da ake faɗa musu gaskiya ne, ba wai son rai ba. Allah samu dace.